Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan rana, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Barkanmu da wannan rana ta Lahadi, wato ranar hutun ƙarshen mako. Da fatan Allah Ubangiji ka sa mu cika da imani, Allah ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. A haƙiƙa gaskiya a wannan rana ina tashi wani tashin hankali na fara ji, ko in ce na fara gani, wanda na saurari wani labari na wata baiwa Allah wadda ta koma ƙasar Amerika da zama da ita da iyalanta da mijinta da 'ya'yanta. Gaskiya labarinta da na ji da ta shiga hannun 'yan garkuwa da mutane, gaskiya labarin nan ya taɓa min zuciya sosai. Don hawaye ne kawai bai zubo a idona ba, amma na yi hawayen zuci saboda na ji masifa na tashin hankali, na ji abin da ya ɗaga min hankali sosai. Yawwa, na yi wannan bidiyon ne ba don komai ba sai na sanarwa da musulmai, ko in ce in tunatarwa da musulmai abin da ya dace mu dinga yi. Tunda gaskiya Allah yana gani, babu yadda za mu yi. Abin da ya dace mu dinga yi, mu dinga addu'o'i, mu dinga addu'o'i. Wannan musifu da suke faruwa a wannan ƙasar Najeriya, Allah ba don halinmu ba, Allah ba don mun kai ba, ba don mu ba. Allah Ubangiji ka kawo mana ƙarshen waɗannan masifu da suke faruwa. Na rantse da Allah jama'a, dole sai mun koma ga Allah, dole sai mun roƙi Allah. Yana nan, mu roƙe shi, Allah ka kawo mana ƙarshen wannan masifa. Duk wanda ya ji wannan labarin ko bai yi kuka ba, wallahi sai zuciyarsa ta mutu. Saboda ni kuka ne kawai na gaya muku bai fito daga idona ba, amma na yi na zuci. Saboda haka zan sa muku wannan labarin, za ku ji shi, ku saurare shi tun daga farko har ƙarshe, za ku ji abin da na ji.
Shekaru na 40, jina 'yan asalin Najeriya ne, amma muna zaune a California a ƙasar Amurka tun shekaru 14 da suka wuce. Ina da 'yata guda ɗaya mai shekara 9 a duniya a wannan lokacin. Zan ba ku labarin tozarcin da masu garkuwa da mutane suka yi mana a yayin da muka kawo ziyara gida Najeriya. Al'amarin ya faru ne bayan tayar motar da muke ciki ta sace. Hakan ya sa direban ya ratse don ya sauya tayar. Abin kamar wasan kwaikwayo. Kafin mu ankara sai kawai na hangi wasu mutane cikin kakin sojoji sun fito daga daji. Nan take suka harbi but ɗin motar mu. Su biyar ne, kowannensu da bindiga a hannunsa. Ta wani gefen daban kuma sai ga wasu mutum biyu sun ƙara fitowa, suka zama su bakwai. Tsoro ya kama ni a daidai lokacin da 'yata ta ƙwalla kururuwa. "Umma, Abba, me ke faruwa?" Sai dai ban samu bakin magana ba saboda tsananin firgicewa. Haka suka tasa ƙeyar mu zuwa cikin ƙungurmin dajin suna ta harbe-harbe a iska. Bayan sun yi min wani wawan duka a ƙirji, suka kuma daki kan 'yata. Nan take jini ya fara malalowa. Hankali na ya tashi matuƙa, don gwara su kashe ni da a ce sun kashe 'yata. Hakan ya fusata ni, al'amarin da ya sa na kurma ihu. Amma sai ɗaya daga cikinsu ya hayayyaƙo min. Take ya sa tsinin bindiga ya kikkita min kayana. Ganin wannan cin zarafin da suke min ya sa mijina da 'yata kuka. Karatun sakandare da na yi a jihar Adamawa ya sa na iya fahimtar Fulatanci. Wannan ya sa na fara yi musu magiya kan kar su illata min 'yata. Ai kamar ziga su ne, take ita ma 'yar tawa suka tuɓe ta tsirara. Nan take ta fara ihu tana kiran, "Abba, Umma, ku taimake ni." Kaico, a wannan lokacin babu wani tallafi da zan iya mata domin ni ma ta kaina nake. A kan idona wani ya sa hannu ya ɗauki 'yata tsirara ya aza ta a bayansa. Haka suka kaɗa mu cikin dokar daji. Mun share aƙalla awanni da yawa muna tafiya a dajin, sannan muka isa cikin wata duhuwa. Babu abin da kake ji face kukan tsuntsaye. Ga mu dai a daji, duk da cewar tuni sun ƙwace wayoyinmu, ba na jin za a samu sabis a wurin. A taƙaice ba mu san wace duniyar muke ba. Sun isa da mu wani sansani inda muka iske wasu mutanen da suka yi garkuwa. Na ga wasu mata biyu da wata ƙaramar yarinya, sannan wasu an ɗaure su har sun fara galabaita don suna dab da mutuwa. An rarraba mu, inda nake tsare daban da inda suka tsare mijina. ‘Yata kuwa sun kai ta wani wuri can gefe guda, kukanta kawai nake ji, ban san a wani hali take ciki ba. Yawansu akalla ba zai gaza dozin 2 ba. Suna da masu girki da masu yi musu magani na gargajiya. Ta ya za a ce ƙasar mu bata san da irin waɗannan mutane ba? Duk da cewa sun keɓe kansu daga cikin mutane, ta ya suke samun tallafi? Ganin idona na ga yadda suka binne wata mata bayan sun yi mata kisan wulaƙanci. Tana da zanen ƙabila a fuskarta. Ba zan iya misalta tashin hankalin da na shiga ba a lokacin da na ga wannan mummunan abin da suke aikatawa. Tsawon kwana 6 muka shafe suna azabtar da mu. Har yanzu dai ina mamakin yadda za a ce wai ba a san da wannan sansanin ba. Gashi dai keɓantaccen wuri ne, amma ai za a iya gano wurin nan idan har ana son a yi haka.
Mun samu kanmu a cikin mummunan hali na tozarci a yayin neman kuɗin da za mu fanshi kawunanmu. Suka ɗauko ‘yata suka kawo ta inda suka ajiye mu ni da mijina. Suka ba shi zaɓi tsakanin ni da ‘yata, ya zaɓi wadda za a yi wa fyaɗe. Al'amarin da ya sa mijina ya kasa furta komai, sai kawai ya fara ƙwalla. Ɗaya daga cikinsu ya ce idan har bai zaɓi ɗaya daga cikinmu ba, to suna da wanda zai yi masa fyaɗe. Sai mijina ya fara roƙonsu akan su yi haƙuri kar su aikata hakan. Addinin Musulunci bai yarda da hakan ba. Nan take ɗaya daga cikinsu ya shure shi yana mai ce masa wawa cikin harshen Yarbanci. Baka fara kuka ba. Cikin fusata wani a cikinsu ya sake ce masa za mu yi maka fyaɗe matuƙar ba za ka zaɓi ɗaya daga cikinsu ba. Mijina musulmi ne kuma mai kishin addini. Hakan ya sa ya ce da su fyaɗe mummunan fasadi ne. Yayin da wani ya bige shi da gindin bindiga ƙirar AK-47 ya ce da shi banza, kai har ka san Allah? An sha fama, mijina ya ce su faɗi duk irin kuɗin da suke buƙata domin ya fanshi iyalin shi, amma ba su saurare shi ba, wanda hakan ya sa na ceci mijina da ‘yata. Na ba da kaina suka yi min fyaɗe, na yi kukan da ban taɓa yi ba a rayuwata. Idan suka yi wa mace fyaɗe sukan bar ta tsirara har kusan awanni 24. Haka ne ma suka yi min, bayan sun yi min fyaɗe suka bar ni tsirara. Sai bayan na fuskanci wannan wulaƙancin sannan suka buƙaci abin da za a biya su a fanshe mu. Kuɗin da suka yanke na fansa ya yi yawa. Suka ce ba su kaɗai za su ci kuɗin ba, har da waɗanda suka saka su. Wannan ya tabbatar min da cewa a cikin ta'addancin akwai siyasa tare da ɗaurin gindin wasu manyan ƙasar nan. Sun amince su ba da fansar mu ne akan zunzurutun kuɗi naira miliyan 8. Haka suka fito da mu daga cikin wannan dokar dajin zuwa bakin titi cikin galabaita da kunci. Ko da yake tuni mun fadda rai da rayuwa. Bayan mun kuɓuta daga hannunsu ma ba mu samu nutsuwa ba. Kullum 'yata cikin kuka da tambaya take, Umma, me yasa hakan take kasancewa da mu? Abin da ban sani ba shine ashe lokacin da suka ɗauke ta tsirara suka tafi da ita, fyaɗe suka yi mata. Ko da yake na daɗe da fahimtar cewa akwai sa hannun wasu azzalumai a cikin irin wannan ta'addancin. To amma ta yaya al'umma za su bar irin wannan abubuwan suna faruwa a yankinsu kuma su kawar da kai? Domin a daidai lokacin da ake ƙoƙarin fita da mu, a lokacin aka shigo sansanin da wasu mutum bakwai, ko su a wani hali suke ciki yanzu? Ban taɓa ganin wulaƙanci da tozarci irin wannan ba. Wannan wace irin ƙasa ce wadda take neman wargajewa ba tare da al'ummata sun sani ba? Tabbas bai kamata yankin musulunci irin na arewa a bar irin wannan tana faruwa ba. Akwai 'yan fashi ko a yankin da na fito, amma bana jin sun kai na arewa tsanani. A matsayinmu na musulmai, ni da ahalina mun bar wa Allah komai. Ba wani taimako da za mu samu daga gwamnati. 'Yan sanda ko sojoji babu abin da za su iya yi akan wannan ta'addancin. Rashin tabbacin kariya daga sake faruwar hakan yasa dole muka bar ƙasar nan ni da mijina da 'ya'yana. A halin yanzu mun yi nesa da Najeriya, babu abin da zai dawo da mu. Ko gawata bana so a binne ta a ƙasar nan. Tabbas babu abin da yake addabar ƙasar nan sai azzaluman shugabanni waɗanda suka mai da talakawa bayi. Ina tausayawa ƙabilun ƙasarmu, musamman Ibo, Yaraba da kuma Hausa. Ana gwara kanmu ne don kawai mu tsani juna don biyan buƙatar wasu azzalumai da suka karkata arzikin ƙasar nan zuwa aljihunsu. Wannan ba matsalar shugaba Buhari ba ce. Wannan makircin ya fi ƙarfin dattijan nan. Amma wataƙila a zaɓi wasu shugabannin da za su sauya ƙasar. Sai dai na san komai daɗewar da azzalumai za su yi a doron ƙasa, to Allah zai kawo adalan da za su ga bayansu. Ƙasar tana raina duk da cewar mun yi nesa da Najeriya ni da mijina da 'ya'yana. Kawai dai ina bibiyar halin da al'ummar ƙasar ke ciki na ƙuncin rayuwa. Ba abin da na sa a gaba a halin yanzu irin ganin farin cikin mijina, wanda shi ne ya bani ƙwarin gwiwar rubuta wannan labarin tashin hankalin da ƙuncin da muka samu kanmu a ciki. Bayan shafe kwanakin baƙin ciki, ina yi wa al'ummar Najeriya fatan alheri da kuma shirin.